Ka danna alamar subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa domin mun ɗora sabon fim a
Yake faɗi a cikin hamziyarsa, yake cewa: ɗallaka shaikhu zaujahu izra'a ma wafaqathu fi jiddihil gaida'u بعد ما نال الشيخ أعظم نجه علق القلب بالزواج اقتداء أعتق الدرتين بعد اشتراء يا لها رتبة له الياء نكح الدرتين بعد إتاق حبذا عقدة له وهداء إن مبروكة لأم كبير نجل شيخ الشيوك فيها البهاء ثم أم الحبيب كلفة شيخي سمها من مبارك زيد هاء. Wato Shehu Tijani, Allah ya ƙara mar yadda, sai ya saki ita wannan amarya, shikenan ya fita ya dinga neman malamai. Ya tafi Fas, ya je yi karatun ilimin hadisi, kuma ya taɓa fannoni da dama. To daga baya, bayan buƙatarsa ta biya a cikin fagen ilimi da fatihi na wilaya, to sai ya sayi bayi guda biyu, sai ya ‘yanta su, sai ya aure su. Ɗaya ana kiranta Saida Mabruka, ɗaya ana kiranta Saida Mubaraka. Saida Mabruka ita ta haifi babban ɗansa Saidi Muhammad Kabir. Saida Mubaraka ita ta haifi ɗansa na biyu wanda ya zama shine khalifansa, shine uban jikokinsa baki ɗaya, shine Saidi Muhammad Habib. To bayan nan sai Shehu Tijjani, bayan ya saki waccan amarya, ya shagaltu da neman tara fannoni na ilimai, ilimin fikihu, lugga, nahawu, mandiki, bayani, badi'i da ilimin hadisi, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya arzuta shi da cafkan kofin tsere a cikin dukkan fannonin ilimai, kamar yadda malaman zamaninsa suka tabbatarwa duniya da wannan. Ya zama yana amsa fatawa, yana karantar da ilimai a cikin ƙananan shekaru. Allah ya ƙara masa yadda, a wannan shekarun ƙanana ya yi rubuce-rubuce, har ya rubuta sharhin littafin Askari. Ƙila kuma suka ce ainihin wato nisfi na farko ya yi sharhinsa, kuma ya fita daga garinsu, shikenan ya ajiye wannan, amma yana cikin kannashin Saidi Ali Harazimi, Allah ya ƙara mar yadda. Sannan kuma ya yi rubuce-rubuce da dama akan tambayoyin da ake masa tun a wannan shekaru. Ya rubuta amsoshi da dama na tambayoyin da ake yi masa a cikin fannoni daban-daban na ilimai. Ya rubuta wasiyoyi da dama wanda yawa malamai, akwai wasiyoyi da yawa sarakuna, akwai wasiyoyi da yawa masu kuɗi, akwai wasiyoyi da dama da yawa matasa. Sannan yana da wani rubutu da ya yi akan nasiha wadda take mai tsada, ya sa mata suna An-Nasihatul Kafiya li Umumil Bashariya, wato nasiha mai isarwa, mai gamsarwa ga dukkan al'ummar 'yan adam gaba ɗaya. To sannan bayan Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, ya samu abin da ya samu daga masailil ilmiya, kuma ya tserewa matasa sa'o'insa a fagage na fannonin ilimai daban-daban. To shikenan sai himmarsa mai kama da jirgin sama sai ta tashi da shi ya zuwa neman shugabannin sufanci, ma'abota ɗariƙu, domin su kama hannunsa zuwa ga halar Ubangiji. Yana buƙatar ya haɗu da su, ya karɓi alƙawuransu, ya haɗu da su, ya karɓi shiryarsu, ya haɗu da su, ya karɓi irin ilimansu, tun da ya gama da ɓangaren iliman malaman zahiri. A lokacin Shehu Tijjani, Allah ƙara mar yadda, shekarunsa 21 ne. Shine Ibn Babal Alawi ke faɗi a cikin Munyatul Murid, yake cewa: sun martaqat himmatul aliyya ila ittiba'i sadati sufiyya, fajala fi dalbi ahli llahi adatu kulli abidin awahi, wa umruhu 21 sana, lillahi darru ummihi ma ahsana. To daga nan ne fa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya fita daga garinsa Ainu Madi a shekara ta 1171, a lokacin yana ɗan shekara 21, ya tasamma ɓangaren nahiyar Maghrib da nufin zai ziyarci manyan waliyai da sufaye, kuma zai yi bincike akan waɗanda su ne ahlul khair was salahi da neman shehannan tarbiyya. Sai ya dinga kewayawa ƙasa-ƙasa, gari-gari.
gabas da yamma, kudu da arewa, ya hau duwatsu, ya taka rairayi, ya taka ƙayoyi, ya shiga cikin kunci, ya shiga cikin wahalhalu iri daban-daban domin kwaɗayin neman wanda zai miƙa shi zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, ce da shi ha anta wa rabbuka. Kamar yadda wannan shine al'adar duk wani bawa wanda Allah tabaraka ta'ala ya datar da shi, mai juriya, mai haƙuri, wanda zuciyarsa ta nufa Allah. To daga nan Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, sai ya tafi Fasil Idrisiya. Da ya shiga Fas, ya leƙa zaure-zaure na ilimi a nan Maghrib. To a cikin wannan zama da ya a Fas, shikenan garin tafiye-tafiyen da yake yi na neman malamai, wata rana ya fita, shikenan garin tafiye-tafiyensa sai ya je wani gari ana kiran garin Jabalul Ilimi, wasu suna kiransa Jabalul Alami, waɗansu suna kiransa Jabalul Zilli, waɗansu suna ce masa Jabalul Zabib, inda a nan ne ya haɗu da wani babban wali ma'abocin kashafi, ana kiransa Saidi Muhammadu Zabibi. Yana daga cikin manyan waliyai. Shi wannan wali hafizin Alkur'ani ne, gwani gangaran, kuma masanin tajwidi. To sai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin sai ya zauna a hannun wannan wali shekara guda cikakke yana koyan tajwidin Alkur'ani. Daga nan wannan wali ya tambaye shi, shi mutumin ina ne? Ya gaya masa. Ya ce me ya fito da kai? Ya gaya masa. Sai ya ce to ai ba kai ya kamata ka fito neman waliyai ba, ka koma gida, su ne za su bi ka, domin abin da Allah ya nuna min a kanka sai ta kai waliyan duniya kaf suna neman ka. To daga nan sai Shehu Tijjani, Allah ya kara mar yadda, ya dawo garinsa Ainu Madi da gaggawa. Amma irin himmar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, wai akan hanya dan zai juyo gida sai ya biya ta wani gari ana kiransa Baladul Abiyar, cikin nahiyar ƙasashen Sahara ne, domin nufin ziyarar kabarin babban wali, babban kudubi shahararre Saidi Abdulkadir bin Muhammad al-Abiyar, wanda ake masa laƙabi Saidi Sheikh. To akan hanya ne Shehu Tijjani ya biya wannan rauda don ya yi ziyara, amma saboda himma, daga zuwa wannan zawiya ta wannan wali sai da ya shekara 5 yana karatu, yana zikiri, yana ibada. Wai kuma wai akan hanya ne koma gida zai, amma shekara 5 ya yi a wurin yana zikiri, yana ibada, yana karatu. To daga nan ne ya dawo gida Ainu Madi saboda ya gazgata maganar da shi wancan wali wanda ya karantar da shi tajwidin Alkur'ani ya masa. To da Shehu Tijjani ya dawo gida ya zauna, sai ya ga zaman ba zai yiwu ba, saboda yanayin al'adar 'yan adam ba su ganin darajar wanda suka san shi. Sai Shehu Tijjani ya ga to ai nan gida ga kawunnai, ga baffannai, ga yayye, ga ƙanni, ga abokai, ga makwabta da sauransu. Su kuma waɗannan kome ka zama ba su gani. Kuma duk mutumin da yake neman martaba maɗaukakiya sai ya ɗan matsa daga garinsu kafin ya riske ta. Don duk abin da ka zama, mutanen garinku ba ruwansu. Sai an gama girmama ka, ka kai duk matsayin da zaka kai, sai wani ya ce ai ubansa ƙaninmu ne, wani kuma sai ya ce ai yayyansa abokanmu ne, wani kuma ya ce ai tare muka yi karatu, wani ya ce ai tare muka yi wasa, wani ya ce ai kaza. Wai akwai wani malami bawan Allah makarancin Alkur'ani, ya fito daga wani ƙauye ya zo birni, ya yi karatun Alkur'ani, ya haddace, ya zama gwani, ya buɗe makaranta, yana ta karantar da Alkur'ani, ya yaye hafizan Alkur'ani da dama. Wata rana sai ce zan je ganin gida, zan je in gaida iyaye da dangi. To da ya tafi sai almajiransa suka yi shawara, suka ce ya kamata mu bi malam ƙauye, mu je mu girmama shi, yan uwansa da dangi su san irin aikin da yake yi a birni, mu haɗa masa hadiya mu kai masa. Da suka haɗa hadiya suka tafi su uku. Da suka je ƙauyen sai suna tambaya, muna neman da Allah gidan Malam Abdullahi ne. Sai shi ba su ba su san Malam Abdullahi ba, garin ma ba Malam Abdullahi kawai, gaba ɗaya ba Malam Abdullahi. Ka san Abdullahi a ƙauye Audu ne, saboda haka su ba su san wani Malam Abdullahi ba. Shikenan suna ta tambaya dai, da ƙyar suka samu wasu dattijai suna zaune a gindin itaciyar mangoro suna fira. Salamu alaikum. Suka ce wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannun ku yan samari. Suka ce sannun ku dattijai. Da Allah muna tambaya ne. Me kuke tambaya? Malam Abdullahi muke tambaya.
Suka ce ba Malam Abdullahi a garin nan. Suka ce a malaminmu ne, ɗan garin nan ne, haifaffen garin nan, ya zo birni ne, ya buɗe makaranta, mu almajiransa ne, to ya zo ganin gida, shine muka zo don mu gaishe shi. Sai ɗaya dattijan sai ce oho, kai ɗan tala suke nema, ɗan tala ne. Ya ce wani ɗan tala? Ce ɗan gidan Audi mai mangwaro. Ce oho, yaron nan da babarsa take sai da ƙosai. To kaga tun a nan an gama da shi.